Kamar yadda muka sani, wannan ba baƙon abu ne ga musamman ga mu ma'aikatan ofishin Head of Service. Dama mun saba ana kiranmu da kamar fulanin tashi. Ni ma wataƙila ina gama gabatarwa a ce ni ma ga tawa. Wannan duk abu ne ba ma mu ba, duk wani ma'aikaci ma a jikin offer sa akwai wannan. Duk inda aka tura ka aiki, to wajibi ne ka gusa wani ya zo. Haka ƙa'idar aiki take. To a gurguje, wannan rana ce ta zan iya cewa farin ciki da baƙin ciki. Misali, shi duk wanda ka saba da shi, ko da da minti ɗaya ne aka ce zaka rabu da shi, duk da dai akwai communication da ake samu na zamani yanzu, za a iya cewa abu ne mara, za a iya cewa wannan shauƙin ko da yaushe yana tare da wannan rabuwa ɗin. Illa iyakaci sai mu juna fatan alkhairi, Allah ya sa mu gama lafiya. Za mu saurari jawabi na ita mai riƙon muƙamin MD na wannan gida, wanda bisa umarninta ne gaba ɗayan mu muka haɗu a wannan wuri, ta ga ya dace, bai kamata an zauna lafiya kuma gaɓa ta zo da za a rabu a ce kawai, duk da dai sallama zai zagaya ofis kamar yadda sunna take, amma dai a taru a nuna karamci da mutuntawa, a san an zauna lafiya, kuma gashi wa'adin tafiya na barin sauyin wajen aiki yayi. Girma a muƙaddashin MD ta wannan gida, bismillah.
Lallai wannan rana ce mu a wajen mu farin ciki da kuma baƙin ciki. Allah ya sani, a ɗan lokacin da na zo kuma ɗan zaman da muka yi da mai girma DAX Shamsu Lawal Umar, lallai na fahimci mutum ne managarcin mutum. Mutum ne mai karamci da dattako da kuma girmama na gaba da shi. Yanayi ne da za mu tsinci kanmu wani yanayi a gurina da gurinku mara daɗi, saboda zama da mutum kamar shi wanda ya san darajar ɗan adam ba ƙaramin abu ba ne. Yau a ce ya samu canjin wani guri, duk da dai can ɗin ma muna taya su murna da samun shi. To mu ma muna fatan Allah ya sa wanda aka kawo mana ya zame mana alkhairi, ya zame mana makwafinsa, ya mana biyayya yadda shi ma ya mana biyayya aka zauna lafiya. Muna fatan wanda shi ma ya zo ya karɓe shi ya mana wannan biyayya. Abu na biyu, akwai saƙon mai girma MD da ya ce a sanar da kai, DAX Shamsu Lawal Umar ya ce lallai a jinjina maka a zaman da kai da shi, ya gode. An zauna lafiya, an yi aiki tare, an wato samar wa gidan rediyon Kano ci gaba, uwa maba da mama, wanda wannan ci gaba ba dan da samun jajirtacce DAX irin ka ba, da wasu abubuwan ba su faru ba. To lallai ya nuna alhininsa na rabuwar mu da kai, ya ce ai maka godiya kuma ya maka fatan alkhairi a inda zaka je. Yana fatan dukkanin wasu alkhairai Allah Subhanahu wata'ala ya haɗa ka da shi a can, muma kuma wanda ya zo mana nan Allah ya haɗa mu da dukkanin alkhairan da ya zo mana da shi.
Jama'a, assalamu alaikum. Mai girma acting manager director, director admin da sauran daraktoci da abokan aiki, salamu alaikum. Da ni ɗan abin da zan faɗa akan zuwan DAX, akwai muhimman abubuwa guda biyu wanda zan kira ga su admin ɗin su adopting. Mutum ne wanda baya son fitina, ko ya ya ganta zai ƙoƙari ya kashe ta, kuma fitina yawanci naso take yi, sai ta kai inda baka zato, amma daga ya ganta zai yi ƙoƙari ya kashe wannan fitina. So wannan tsari ne na shugabanci mai kyau wanda mun yi lacking ɗinsa. Yawanci sai dai mu kunna fitina kuma mu ta aza mata wuta. So don Allah don Annabi, wannan abu da ya zo ya ajiye mana, ina kira ga admin da sauran department mu yi koyi da wannan abu, abu ne muhimmi. Abu na gaba kuma na biyu da muka sake koya daga gurinsa, wannan due process ɗin is very important. Shi tarihi yana ajiye komai, either mai kyau ko mara kyau. So it's good duk lokacin da za ka yi abu da tarihi zai ajiye, ka ajiye mai kyau. So a taƙaice zan tsaya iya nan. Ubangiji Allah kama masa inda zai je, Allah kuma ya bashi ikon gudanar da abubuwa managarta kamar yadda ya yi a nan. Wassalamu alaikum.
Salamu alaikum. Gaskiya ni na ga dacewar na ce wani abu game da shi mai girma DAX, sabida wani hali da yake da shi wanda yake burge ni, kuma wanda ya kamata a ce shugabanni su ma sun yi adopting. Shi ne yana da wasa da dariya da mutane, ba ruwan shi da wai kai ƙasa kake da shi ko kuma kai sa'an shi ne, a'a. To kuma yayin da yake da wasa da dariyan, kuma yana da wata ɗabi'a ta idan gaskiya ta zo, sabo da kaza fa ba zai hana yanka ta ba, sai ya gaya maka gaskiya. To gaskiya wannan ɗabi'a ce mai kyau wacce shugabanni ya kamata a ce Su ma sun yi adopting, suna yi a gidan rediyo Kano. Kuma sannan mun yi wa shi mai girma Dax fatan alkhairi da inda ya tsinci kansa ko kuma gurin da ya koma, Allah ya sa ya ji a ransa cewa dama gwara da na zo gurin. Eh, kuma sannan muna wa gidan fatan alheri baki ɗaya. Madalla.
Mai girma mai riƙon kujerar MD, masu girma daraktoci, abokan aiki na deputy directors, schedule officers, salamu alaikum warahmatullah. Ni bayani da zan yi taƙaitacce shine godiya zan muku, domin haɗin kanku shi ya kawo min ci gaban da na samu. Kuma zan ba da shawara guda ɗaya kafin na zauna: a ci gaba da haƙuri. Aiki gaba ɗayansa haƙuri ne, yau ka ji daɗi, gobe ka sha wuya. Mu gode wa Allah da Allah ya kawo mana ita. Allah shahid, zuwanta na ji daɗi, domin irin tsarin da nake so shi take saka ni a kai. Kuma ban taɓa zuwa mata da abu ba, Allah shine shaida, bata ce min na je na yi ba. Saboda haka muna gode miki, ranki ya daɗe. Nan da akwai ƙannenki, da akwai 'ya'yanki, ga mu amana a hannunki. Sai a ci gaba da kula da mu, Allah ya saka. Ko kuma 'yan uwana abokan aiki, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Dukan ku ina gode muku domin an riƙe ni amana, an bani girma, an kuma kula da ni. Na gode, Allah ya sa a gama lafiya.